Irin ta masana'antar shirya fina-finai ta Kano, masana'anta ce da take ɗauke da dubban jama'a wanda suke amfana a cikin wannan masana'anta kuma suke rabota daga cikin arzikin da Allah ya yi wa wannan masana'anta. Kama irin tun daga kan makaɗa da mawaƙa da sauran ainihin jarumai a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kano. Bayan nan, masana'antar shirya fina-finai ta Kano, Allah ya albarkace ta da ɗimbin jama'a da suke cin abinci a ƙarƙashin wannan masana'anta. Kira tun daga makaɗa, mawaƙa tare da 'yan fim, wato jarumai kenan, ga kuma ɗimbin furodusoshi da Allah ya azurta masana'antar shirya fina-finan Hausa da su. Baya ga daraktoci masu ba da umarni da Allah ya azurta wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa tare da su. Bayan wa'innan, masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano tana da ainihin ƙwararrun daraktoci a ainihin masu ɗaukar hoto, wato kamaraman kenan. Bayan nan, in ka tafi babin ko ko in ce ɓangaren marubuta masu rubuta labarin fina-finan Hausa. Baya ga wannan kuma, a farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood akwai masu koyar da rawa, wato photographer kenan. Bayan wannan kuma, a cikin masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood akwai masu kawo kayan da ake sawa a cikin fina-finan Hausa da kuma masu samar da su wajen da ake zuwa don ɗaukan shirin fim, wato dandali kenan da ake kiransa a Hausance. Baya ga irin wannan, akwai wanda wakilai ne da suke ainihin ɗaukar hoto koko suke ainihin samar da wajen da ake ainihin ginshiƙin shirya fina-finan Hausa a farfajiyar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Za mu iya cewa masana'anta ce da ta samar wa dubban jama'a ayyukan yi a cikin wannan farfajiya ta masana'anta, wanda kuma a cikin wannan masana'anta al'umma da dama suna iya cin abinci a cikinsa, ko ko in ce suna ci da iyalansu, har ma su yi wa 'yan uwansu hidima, baya ga kuma tallafa wa iyayensu a wannan farfajiya ta masana'anta. Masana'antar nan ta shirya fina-finan Kannywood wato ta samar wa a ɗimbin jama'a ayyukan yi a cikin wannan masana'anta. Za mu iya cewa kusan wata ita ta jami'a ce mai zaman kanta, tunda na gaya muku ɓangarori: akwai ɓangaren marubuta, akwai kuma ɓangaren ainihin daraktoci, akwai ɓangaren masu shirya fina-finai, akwai kuma ɓangaren jarumai. Sannan akwai ɓangaren makaɗa da mawaƙa, akwai kuma ɓangaren wanda su kuma suke samar da ainihin wajen da ake shirya fina-finan Hausan don ganin cewa harkar ta samu gindin zama a ko'ina a faɗin duniya. Za mu iya cewa wannan masana'anta ta Kannywood masana'anta ce da ya kamata gwamnatin tarayya ta shigo ciki don ganin ta tallafa wa masu harkar, ganin yadda take sawo wa al'ummar ƙasar ayyukan yi. Kamar yadda na faɗa, akwai matasan dubban matasa da a da ba su da aikin yi, kuma kasancewarsu shigowarsu cikin wannan masana'anta sun samu aikin yi kuma sun samu abin dogaro da kansu a cikin wannan farfajiya ta masana'anta ta shirya fina-finai. Ba za mu iya cewa gwamnatin tarayya ba ta ba da gudunmawa ba, tana ba da gudunmawa a cikin wannan masana'anta. Sai dai za mu iya cewa waɗansu tsirarin mutane ne suke amfana da irin wannan dama da ake samu, ko kuma daga su sai yaransu ko kuma kusantansu, wanda na tabbata gwamnati takan yi haka ne don ya zamana cewa wannan tallafi da ta bayar ya faɗaɗa ga ainihin 'yan cikin masana'antar lungu da saƙo. Sai dai kash, za mu iya cewa wani ɓangaren abin baya zuwa inda ya kamata a ce saƙon ya je, tunda akwai masana'anta ce wanda take da ɗimbin jama'a kamar yadda na faɗa a baya da suke amfana a cikin masana'antar, wanda na tabbata ko a nan ɓangaren ma sun samar wa 'yansu matasa ayyukan yi, kuma an rage ma gwamnati masu zaman kashe wando, wasu wanda suke zaune ba su ba aikin yi. To za mu sake kira da ga gwamnatin tarayya, yana da kyau ta ci gaba da tallafawa da kuma ganin cewa ta bunƙasa wannan masana'anta wajen ganin cewa ta daɗa zama da ƙafarta, don ganin cewa al'umma da dama sun ci gaba da rabauta da samu a cikin wannan masana'anta. Ku dai ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu ta mai suna Mai Jama'a Hausa TV don kawo muku nagartattun shirye-shiryen mu a cikin wannan tasha don ilmantar da ku da kuma nishaɗantar da ku. A bayan ba ku manta ba, na kawo muku labarin cewa a shekara ta 2025 za a ga fina-finai masu inganci fiye da yadda aka gani a 2024. To yanzu dai za mu iya cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, dan na tabbata kun gani, kun ga kuma ganin mu idan ku kuma kuna kan gani. To ku ci gaba da danna mana subscribe a wannan tasha tamu mai suna Mai Jama'a Hausa TV don samun nagartattun shirye-shiryen. Na bar ku lafiya, sai kun sake ji na.